Kishiya, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ya gane wani abu, a lokacin da kake son ganin bayan wani a lokacin Allah ke ƙara mishi nisan kwana. Daga nan na yi wa hukumar makaranta tuni da wasu kusakuran da suke aikatawa, sannan na rufe da addu'a. Jikin kowa ya yi sanyi banda dakta da 'yan uwana da suka zo min, sai murna muke. Duk inda ka ga mutane yabona ake, saboda na yi abin da ba kowacce 'ya za ta iya yi ba. Ai tun da muka koma gidan da nake ban ga dakta ba. Duk yacce na so mu haɗu abin ya ci tura. Dole muka shiga haɗa kayana. Muna gama haɗa kayan mota na zuwa. Na kira layin ya ƙi shiga. Na tura mishi text har na rasa yacce zan yi. Ko da muka shigo garin Narabi sake baki na yi, don na tafi babu makaranta sai gashi har da babban masallaci. Muna shiga cikin garin na ga har da asibiti. Dariya ne na ce, "Baba, yaushe gwamnati ta tuna da ku?" A Asma'u, Allah ya tuna mu dai. Kin ga kuwa sai mu gode mishi. Babban burina a kullum idan na yi sallah Ubangiji ya karkato mana hankalin yaron nan Bature, domin ta ko'ina hidima yake wa Musulunci da Musulmai. Abin da dakta ya yi a garin ba iyaka. Sai da muka shiga na ga ana titi sosai. Gidanmu kuwa an rusa wani gefe an yi wani haɗaɗɗen flat, ɗayan gefen ana kan aikin shi. Ƙunci ne ya ziyarce ni, ga shi ba mu haɗu ba har muka dawo. Kowa sai zuwa yake ana min barka da zuwa, tare da dubawa ko na kwaso tsarabar boko. Ina son ku fahimta, wannan kaɗan ne daga cikin halayyar Bahaushe, ba zai kashe damuwar shi ba sai na wasu. To ga dai shi can zai hana ni karatu. Haka nan zan yi muku shi, an kwana biyu ba a ɗora ba gaskiya. Kuma duk su ne suke hana aikin. Sai ka zo za ka fara kowa da kalar surutun shi. Duk da ina cikin murna amma a zuciyata ina cikin damuwa sosai. A yanzu na yarda da abin da Zahra ta gaya min na ina son dakta. So irin mai tsaftar nan, ba irin wanda na yi wa wancan sakaran ba. Yana gama ganin fitar mu daga makarantar ya nufi ofis ɗin VC ya ajiye mishi takardar barin aiki. An yi juyin duniyar nan fir yaƙi. Ya ce abin da ya zo yi ya gama, tunda ya samu abin da ya zo nema. Daga nan gidan shi ya je ya kwashe kayan shi ya tura Abuja. Dama tun ana saura kwanaki ya tattara komai. Yana gama kwashe sauran ya tattara ya bar gidan. Duk yacce zuciyar shi a zazzale shi ya je ya ganta ya danna hakan. Da yamma ya isa Abuja don mota ya bi. Sau uku ana saka bikin shi da Debana. A na ƙarshen ne ta ce a yi musu aure ko ta kashe kanta. Jin haka ya sa kowa ya shiga hankalin shi. Aka fara shirin bikin, don ta ce kashe kanta za ta yi. Ana cikin wannan yanayin na bikinsu kawai ciwon shi ya tashi, wanda ya yi ta aman jini. Abin da ya mungun ɗaga musu hankali kenan, dole aka kuma ɗaga bikin. Wannan karon dakta sai da ya yi sati 2 mai kyau yana kwama, kafin Allah ya ɗaga kafaɗar shi. Kowa ya tambaye shi amma fir ya ƙi magana sai dai ya ce ba komai. Haka bikin ya sha ruwa, babu wani magana, domin ana mishi maganar auren zai fara shiga damuwa. Yola. Shiru ya yi sannan ya kuma ɗago kanshi ya ce, "Wannan kamfanin da kuke magana a kai ni fa ba ni da wata damuwa a kai, domin na kai takardar barin aikin, gwamna da mai martaba ya ƙi. Sannan a cikin mutanen da za su yi aikin ni ban ce sai musulmai kaɗai ba, kowa yana da damar yin aiki a cikin kamfanin, don haka sun ga za su iya ne ya sa suke zanga-zangar. Abin ya yi muni fa, domin rikicin ya kai an dakatar da aikin kamfanin, haka bai ishe su ba, sai da suka shiga fice har ƙungiyarsu ta CAN ta yi magana, a kan ana ba wa musulmai dama a Arewa, shi ya sa ake wulaƙanta su, abin da ya kai har 'yan kudu suka fara magana. Alhamdulillahi, a yanzu abin da ya yi saura yanzu tafiya sabis. Kusan wata 3 kenan tun dawowa na babu dakta babu alamar shi. A wannan halin ne aka kira mu. Haka na tura mishi saƙon an kira mu a camp, babu reply. Saƙon ƙarshe da na tura mishi shine, "Ina son ka, ina son na gan ka, ina missing ɗinka my dear." Ni kaina ban san na tura abin har haka ba, sai da na ga an kira ni. Ina ɗauka aka fara surfa min ashariya, da yake wayar a hannun Debana yake, kuma bai sanya sunan da za ta gane ba, sai ya saka H Bauchi. Don haka da ta gama min bala'i ta koma kan shi da yake barci. A fusace ta shiga ɗakin shi ta zuba mishi idanunta masu cike da kishi. "Husna Bauchi," ya faɗa kai tsaye. "Meye alaƙar?" Ta faɗa a fusace. Ƙura mata ido ya yi kafin ya ce, "Budurwata ce." Ƙura mishi ido ta yi bakinta na rawa. "Your girlfriend?" Kuka ne ya ƙwace mata tana shashsheka ta ce, "Haba, ai dole ka ƙi aurena.
Ashe kana soyayya da Muslim lady. Murmushi ya tare da miƙa mata hannu ya ce, "Na shigar da ita, zo nan muga ashe tana so na haka." Ƙura mishi ido ta yi ta ga gaske manna mata hauka ya yi. Haurawa gadon ta yi ta ɗauki filo tana buga mishi. Riƙo ta yi tare da sanya kanshi a kafaɗarta yana dariya. Ai kuwa ta birkice mishi, sai da ya matse ta a ƙirjin shi. Shashsheka ta sauke ta ce, "Ka san yacce nake son ka, mai yasa za ka ɗaga min hankali? Kuma wace ce wannan HB? Ai wata 'yar wahala ce, amma ina tare da ke, miye matsalata da wata mace?" Wato dai sakaryar haka ya lallaɓa ta, daga nan ta shiga bijiro mishi wata abin daban. Ganin za ta sanya shi a mugun yanayi ya maza ya ƙwace kanshi don ta haye kanshi. Kafin ya tsere mata sai da ta sanya shi fidda abu a jikin shi tsabar shaiɗanci, da haka ya kashe bakin 'yar banza, kuma ya ji zafin sanya shi asarar da ta yi. Tun da na sha ashariya ban kuma kiran shi ba don wani mugun tsoro, kuma dama matsoraciyar ce, amma fa kar ku ɗauka ba ni ƙwatar wa kaina, a'a, saƙon da na tura masa na ji kunya sosai. Da yake wayar shi iPhone ce saƙon na nan, murmushi ya sannan ya ajiye laptop ɗin shi cike da jin daɗi. Duk yacce ya so ya danne abin a ran shi ya kasa. Turo min saƙon ya ran shi fari fet. I can't never let you go from my heart. I will love you until the end of my life. Ga saƙon sabida ina hanyar Yola domin bautar ƙasa, tafiyar da ta maida duniyoyin mutane da dama tarihi. Wasu mafarkan da aka yi su na rufe su, ɓoyayyun sirri na bankaɗe su. Yola shi ne tushen labarina. Garin Yola. Tun da muka shiga na ji garin ya yi min, wani irin son garin da shauƙin garin ne ya ɗebe ni, wanda ya sa na kasa ɓoyewa. Inyamurar kusa da ni sai da ta min magana, sabida yadda ta ga ina murmushi. "Da alamu kina son garin nan." Kin yi gaskiya, ina son Yola. Yuwu suka yi min da ido cike da mamaki. Bai dame ni ba, ni dai burina na sauka na ga garin. Shaƙar iska ne na ji wata natsuwa ya saukar min. Murmushi ne tare da duba jakata na ciro wayata. Ina buɗewa na ga saƙon shi. Na maimaita ya fi sau 10. Can wani ya sake shigowa. "Welcome to Yola." Wani irin murmushi ne tare da tura mishi. Hmm. Ban ƙarasa ba na tura mishi. Can sai gashi ya kuma turowa. "Please ki daina yi min saƙo ƙarami. Ki ƙarasa, haka zai sa na ji natsuwa." Cusa yatsuna na yi cikin gashin kaina tare da cizon lips ɗina ina mai lumshe idanuwana. Buɗe su na tare da juya su akan wayar. Wani irin iskar ƙauna yana finciko ni. Tura mishi ne. Tsakanin wuta da ruwa akwai rashin jituwa, don kowannensu idan ya haɗu da ɗan uwansa so yake ya rinjaye shi. Ban san iya adadin lokutan da za a ɗauka ana wannan wasan ba. Dakta, kai malamin addinin Kiristan ne, na fito daga Hausaland. Ta ya relationship ɗinmu zai tafi idan muka ci gaba da haka? Anya ba za mu zalunci zuciyoyinmu ba? Murmushi ya sannan ya turo min da saƙon murmushi sosai kafin ya ce, "Kina tsoro?" Yes, ina tsoro. To kin gani bani tsoron kowa sai my creator. Ni ma ina tsoron Allah. To ki daina tsoron kowa. Murmushi ne sannan na ce, "Tun da na zo ko hutawa ban yi ba sai ciyar da ni kake da." Turo min emojin zaro ido yayi, dariya ne don na san bai fahimci yaren ba, sai da na yi mishi dalla-dalla. Sai ga saƙon shi, "Ba fa Yola suka tura ki ba." Kamar ya? Ni ma na tura mishi saƙon tare da cewa, "To me ya faru?" Bye. Daga haka ko da na kira shi ya saka namba na a blacklist sabida gujewa tashin hankali, don ya san sarai ƙaton laifi yake aikatawa. Duk da son da lallaɓa shi da ake ba zai hana a karta mishi rashin mutunci ba. Tashi ne na fara neman abin da zan ci. Dambun namar da na zo da shi na haɗa da biredi. Haka na tura sannan na sha ruwa. Da yake ina hutun sallah ban wani damu kaina ba, sai dai har ga Allah a takure nake, sabida rashin wadataccen ruwan amfani. Na saba ko na ce na fito inda ake wasan ruwan kamun kifi. Allah sarki innarmu, har gori take min wai na kiyaye zuwa inda babu ruwa, sai na ji tausayin kaina. Ni fa tsabar wasa da ruwana bani rabuwa da mura sai ka ce kwaɗuwa. Abuja. Zaune yake ya zuba wa wayar ido, bayan ya maida saƙon kan email ɗin shi. Shigowa Mamma ta yi sannan ta zuba mishi ido.
Kallon ta yayi sannan ya ce, "Sannu Mamma." Zama ta yi a kusa da shi tana kallon shi. "Son, kana ɓoye min wani abu a zuciyarka. Son, ina maka kallon kana soyayya. Sannan ɗazun Dr. Joshua ya gaya min ka ajiye aiki ne saboda wata Hausa lady, gaskiya ne?" Gyara zama yayi sosai sannan ya ce, "Mamma, mutane ba su son zaman lafiya. Kuma ni da kike gani na bani soyayya da wata mace, Mamma." Riƙe hannunsa ta yi sannan ta ce, "Mun yi magana a church ɗazun, na gaya musu reasons ɗinka na rashin zuwa church, but sun ce ka huta, nan da wasu lokuta za su tura ka Yola aiki." Jingina ya yi da allon gadon sannan ya kuma zuba mata ido kamar zai yi magana sai ya yi shiru. Sam ba ta ƙaunar wannan shirun domin yana mugun damunta. "Son, ka yi shiru." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Babu komai. Ni dai na rasa mai yasa ba ki son ni na zaɓi macen da nake so." "Mamma, shi rayuwar aure daidaiton ra'ayi ne. Idan ban da ra'ayin wani abu ita kuma tana da shi, an cuci 'yar mutane. Ni gaskiya ba ni da lafiya." Taɓa wuyar shi ta yi cikin damuwa sannan ta ce mishi, "Me ke damunka? Ina kake jin ciwo?" Shiru ya kawai amma ya fahimci ba wai ta fahimta ba ne. Sauka ya yi daga gadon, sai da ya je ƙofar banɗaki ya ce, "Mamma, ni fa ba namiji ba ne." Sannan ya shige banɗakin da sauri. Ai kuwa da sauri ta fita. Can sai ga su tare da Bishop da Debana. Kowa yana jiran abin da zai ce. Yana kwance ya lulluɓe kanshi. Sun yi maganar duniyar nan gayen nan yana jin su. Ƙarshe fita suka yi Mamma a dame. Sai Debana ce ta rufo ƙofar. Kwaɓe kayanta ta yi ta haura gadon tare da shigewa bargo. Shaiɗaniya tana shiga kafin ya ankara Ja'ira ta riƙo abin shi. Da sauri ya buɗe kanshi tare da miƙewa yana zare mata idanu. Bai san me yasa Debana ta yi masifar raina shi ba. "Ke wacce irin mace ce? Sam baki san kunya ba a rayuwarki. Da Allah fitar min a ɗaki." Tashi ta yi zaune tana kallon shi kafin ta ce, "Ji min fa, kai da baka da lafiya, bincike na zo yi, kuma na ji plantain ɗinka is so big." Wani mugun tsawa ya buga mata wanda ya sa ta haɗiye sauran kalaman. Da sauri ta kwashi kayanta. Banɗaki ya shiga ya sake wa kanshi ruwa. Baƙin ciki ne kamar za ta ƙarshe. Ina zai iya da zalamar Debana? Idan ya biye mata to ba makawa tun kafin a sanya musu zobe za su cinye daɗinsu a waje. Shi idan ba dole ba ko hannun mace baya son riƙewa. Balle kuma ita da yana sake mata to ba makawa fyaɗe za ta mishi. Ta fita tana mai cin alwashin dole ma yau ta zo mishi kwana. Lokacin da muka ɗauka muna ɗaukar horo sati 6 zuwa 4, kuma an kai ni wani asibitin wajen garin Yola ne, daga Yola zuwa garin 300 ne. Idan na tafi tun safe sai yamma liƙis. Da ƙyar yau na samu abin hawa, Napep ne, irin jarababbun mutanen nan masu shegen faɗa ne. Da farko ya ce ba zai kai ni a 300 ba sai 500. Ban damu ba na ce mu je. Mun yi tafiya mai nisa wanda har mun kusan shiga garin Yola, sai muka ga wani mutum yana gudun ceton rai. Mafarin matsalata. Tare mu yake, mai Napep ya ce ba zai tsaya ba, ni kuwa na ce sauke ni wallahi ba ni bin ka. Ƙarshe tsayawa ya yi, na fito da gudu. Na je inda mutumin yake na ɗago shi muka taso da gudu don ina jin suna cewa, "Kai guys, fito kafin ya gudu." Ai kuwa ya tashi. Da ƙyar muka isa gurin Napep ɗin. Jin ƙarar fitar abu na ta gefen cikina, na samu na tura shi ciki. Hannun dama na na ji kamar an kuma soka min abu. Janyo ni mutumin yayi ya ce mu je kar ka tsaya domin dukkanmu ba za mu kai ba. Da gudu mai Napep ya ja muka tafi, kamar za su yi hauka. Mutanen ID card ɗina suka samu, ni kuwa jini ne yake zubo min daga gefen cikina. A hankali na zaro wayata. Neman layin shi na fara. Mutumin da muka taimaka ya ce kar ki gaya wa iyayenki, don shi ma ya ji rauni sosai. Girgiza mishi kai na yi domin na fara ganin duhu. A hankali na saka wayar a kunne na domin yacce nake jin zafin inda aka soka min abun, wallahi kamar ba zan ƙara minti 5 a duniya ba. A lokacin suna cin abinci ya ga wayar ta yi haske. Don kar a zarge shi sai ya ci gaba da cin abincin. Sake kira ne bai ɗauka ba. Girgiza kaina ne cikin baƙin ciki. Na miƙa wa mutumin da ƙyar na ce WhatsApp. Shiga ya yi ya miƙa min. "Please ka duba min Beloved. Izuwa yanzu ba na ganin inda muke ma." Miƙa min yayi kaina a kife a kan kujerar. Karɓa na yi sannan na taɓa inda ake voice, amma sai da na girgiza kaina. Voice na tura mishi. Ni kaina ban san zan kai labari ba, sabida bullet biyu, duk da na san al'amarin Ubangiji ya wuce haka. Mai Napep kuka ya fara tare da cewa, "Wallahi kin cuce ni, haka kawai kin sa ni jin zawo.
Ga shi garin fitinar ki kin tafi lahira. Yanzu haka waɗancan masu baƙaƙen kayan za su saka ni a gaba da tambayar ƙaƙa uwarka ta haife ka. Wayyo Talatulle. Wannan 'yar kafirar da tsayi kamar isha, 'yar banza mai kama da ƙadangariya. Ga shi nan kin mace min a keken mutane, shi ma ba nawa ba ne. Karɓa shifting nake, domin kula da yarana da matana. Amma wannan mai ƙirar agwagwar ta ja min ibtila'in rayuwa, domin aka ƙwace Napep ɗin zaman tagumi ya ishi mutum. 'Yar banza, wallahi ban yafe miki ba. Ina dalili za ki sa ni na shiga tara ba uku ba? Wannan 'yan bindigan bala'in kaɗai sun ishi mutum ya sheƙa lahira. Haka ya yi ta faɗa yana kuka. Mutumin da muka taimaka ya ce mishi, "Malam, kai mu Jauro Usman Modibbo Hospital." Da mugun gudu yake tafiya, domin ba gane gaban shi yake ba, kuma ba fahimtar kanshi yake ba. Burin shi kar 'yan sanda su sanƙame shi ya shiga halin rayuwa. Ina dalili tsinuwa da Allah ya isan mishi na sha ba iyaka. Har suka shiga asibitin, kowa cirko-cirko, don an gaya musu Imamu Modibbo an yi garkuwa da shi. Hankalin asibiti ya tashi, cewa mai Napep ɗin ya yi shiga ciki kar ka damu, da yake ta bayan gari suka shigo. Ai kuwa suna shiga kai tsaye aka ga mai Napep ya shige ciki asibitin. Kai tsaye nan aka miƙe ana mamakin wannan al'amarin. Suna shiga aka wa mai Napep ca, ganin mai asibitin aka kawo cikin hanzari aka kawo gadon majinyata aka fara fidda ni sannan shi ma, domin jini ya zubar mishi sosai. Ni ce dai na fi jigata. Yana lura da yacce Dabana ta ƙura mishi ido. Bai san ya jin ko ɗar ba. Ga shi a gaban abincin amma zuciyar shi babu daɗi ko kaɗan. Faɗuwar gaba yake ji tare da mugun tsoro. Tashi yayi ya bar dining room ɗin. Yana shiga ɗakin shi ya bi kiran, amma ba a ɗauka ba. Kasancewar ya bar data a buɗe sai ya maza ya buɗe saƙon. Zai saurara aka kira shi. Ɗauka ya suka fara hira da wanda ya kira shi. Sosai suke tattaunawa har zuwa lokaci mai tsayi. Yana idarwa Daniel yana shigowa, nan ma suka shiga wasu tattaunawar. Suna cikin hirar sai ga Dabana ita ma ta shigo cikinsu, amma za ka ga yacce ranta yake a ɓace don shaiɗancinta ya fi ƙarfinta. Ko da suka gama hirar ya manta da saƙon Husna. Allah sarki mai Napep, Husna ta ja maka masifa. Ko da Daniel ya fita Dabana ƙin fita ta yi ta tsaya tana kallon dakta ƙasa-ƙasa. Burinta ta wurga mishi ƙwayar da zai ƙara mishi ƙarfi. Shi ma fakonta yake so yana son ganin me za ta mishi, kamar baya ɗakin. Kamar an ce ya ɗago kai sai ya ga ta jefa abu a cikin ruwan shi. Miƙewa ya zo gabanta, durƙusawa ya amshi ruwan yana kallon ta. Kallon ƙwayar yayi yacce yake narkewa. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ci gaba da murmushi yana juyawa kafin ya ce, "Duk yadda kika kai da son na yi miki wani abu ni na fi ki. Ina matuƙar buƙatar mace a rayuwata, musamman irin macen da take da kunya tare da kamewa. Debana, tun ina secondary school mata masu aji suke kawo min hari. Kin san me? Ba halittar jikin mace nake nema ba, true love nake nema, soyayyar gaskiya nake buƙata. Idan na kwanta da ke har abada ba zan taɓa ɗokin ki ba, amma idan wani dalili ya faru zan amshe ki a hakan, babu yacce zan sauya ƙaddarata. Please, ba wai ni ba ko da gaba, kar ki kuma min haka, dan ga idan kika kuma min tallar kanki zan more ki kuma na ƙi auren ki babu yacce za a yi da ni. Ni ina son ci daga halal ne." Daga haka ya nuna mata hanya. Fita ta yi jikinta a sanyaye domin ya gama kashe mata jiki. Tana fita ya shiga banɗaki ya yi wanka sannan ya zo ya kwanta, tare da kashe wayar tashi. Maƙala wayar ya yi a caji sannan ya kwanta, bayan ya yi dogon addu'o'in shi. Tun da ya kwanta Husna ke yawo a ran shi. Murmushi ya yi cike da jin daɗi kafin daga bisani barci ya yi gaba da shi. Yola. An yi nasarar cire min harsashin, shi ma mutumin da na taimaka haka. Sai mai Napep da ya ƙi tafiya wai shi baya zuwa ko'ina 'yan bindiga bala'i su kashe shi. Shigowar Imamu Modibbo tare da Hajja Kubura, sai Fatima da Amina wanda suka shigo suna kuka. Ɗakin da ake kula da Fa'iz Imam Modibbo ya shiga, kallon shi ya yi, ganin bai jigata sosai ba ya fito. Aƙalla ran shi yana ɓaci, sai dai bai isa ya ce wani abu ba. Shigowar Dada da sandarta tana dogarawa, kowa sai gaishe ta yake tana basar da su. Kai mala'ikun duniya, zo nan ina Fakizin yake? Ta tambaya tare da watsar da hannunta a iska. Hajiya, Yallaɓai Fa'iz yana ciki ana kulawa da shi. Yarinyar da ta taimake shi ne dai take cikin wani irin yanayi, domin jini ne yake zuba daga jikinta. Neman guri ta yi ta zauna tare da saka kuka. Yanzu Fakizin ma ba za su bar min shi ba, sai sun ga bayan shi. Allah ka zama gatanmu.
Allah duk mai hannu a cikin wannan al'amarin Ubangiji tun daga duniya ka fara nuna mishi kasawar shi, Ubangiji ka zame mana garkuwa. Kuma wannan aikin Zabba'u ce munafuka algunguma, sai ka ganta kamar ta Allah amma zuciyarta babu Allah sai wulaƙanci kamar shaiɗaniya. Babu wanda ya dakatar da ita saboda sun san faɗanta sai ta juye kansu. An samu fito da shi mutumin, ni ce dai sai da aka nemo jini aka samun. Kallon shi suka yi jikinsu suna rawa hankalinsu a tashe, domin wannan karon sun faɗi. Ya juya musu baya sai harbi yake sosai. Yallaɓai, mun samu ID card ɗin yarinyar da ta taimaka mishi, 'yar bautar ƙasa ce. Tus aka sake mishi dalma. Asarar da ka ja min na miliyan 10,000 tsinanne, kuma wallahi duk sai na kashe ku. Kafin su yi wani yunƙuri an zauna musu dalma. Sannan ya ƙona ya ci gaba da ajiyar zuciya. Abuja. Sam dakta ya manta da ni, bai neme ni ba sai da safe, bai ga saƙon da nake tura mishi ba da safe da maraice, sam ya manta komai, ni ce kawai yake buƙatar na kira shi. Shiru-shiru can ya kasa haƙuri ya kira ni, a nan ne ya ji wai bani kusa da wayar. Kai duba wayar yayi abin tashin hankali ya ji saƙon da na tura mishi. A firgice ya fita a gidan, don ɓatar basira kawai ya je zai bi motar kasuwa. Tunawa ya da akwai jirgin sama ya tafi airport. Ya kira layin a kashe. Ji ya kamar baya da sauran amfani, don ko da ya isa Yola haka ya gama yawo ba ni ba labarina, kuma kiran ya ƙi shiga. Da ƙyar ya dawo da sabon zazzaɓi. Wato kuwa abin da ya faru muna shiga asibitin wayar tana cikin napep ɗin, bayan an fidda mu shine aka samu wani mara imani ya sunkuce, yana ɗauka ya cire layin ya zuba a napep ɗin ya gaba abin shi. Sai da na yi kwana 5, lokacin 'yan sanda sai sintiri mai napep ya ƙi yarda a saka shi a cikin maganar, don mai napep ya yi ya bar garin. Ƙin report aka yi sai zuwa ofishin 'yan bautar ƙasa aka yi aka gaya musu. Miƙa min tea ta yi tana murmushi tare da cewa, "Sannu, ya jikin naki?" Sai da na mata murmushi sannan na ce, "Da sauƙi, amma meye ya same ni?" "Ai lokacin da kika taimaki yayanmu aka harbe ki a gefen cikinki da bayan hannunki." Zan buɗe baki na yi magana aka turo ƙofar. Daidai na kai kofin tea ɗin bakina, ban san lokacin da na furzar ba tare da ƙwarewa. Zaro idanu na waje jikina na rawa. Kafe ni da ido yayi ni ma na sanya mishi ido, amma ban san yacce zan ce ba. Ruɗani na shiga. "Dakta," kallon shi na kuma yi kafin na gyaɗa kaina na ce mishi, "Ka yi haƙuri ban ga wayana ba ne." Irin kallon da yake min ya hana ni magana. Kallon mamaki da al'ajabi. Ni kuwa na ci gaba da ba shi haƙuri. Da ya ƙi kula ni na saka mishi kuka. Fita Aminatu ta yi mai jinya ta wai za ta kira likita. Don Allah ka yi haƙuri ka daina min shiru. Wallahi ba ni jin daɗin shi. Na san na yi kasassaɓar shiga wannan al'amari, amma halin taimako. Haɗe duka fayil ɗina ya yi sannan ya zuba min wani irin kallo mai cike da tsana. Takowa ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Ke kin hana ni abin da yake mallakina. Idan turo ki aka yi za ki gaya musu. Har yau babu wanda yake iya bambanta kamannina da na Faiz. Kin lalata min shirina, amma za ki amshi hukunci daidai da ke." Bakina a buɗe na zuba mishi ido da hanci. Ko da suka shigo ruɗewa ne sakamakon shi ma wanda aka kira likitan kamarsa ta ɓace. Kafin su min magana na silale na suma. Nan shi wanda ya fara shigowa yake cewa, abin da ya faru ina ga ya shafi brain ɗinta, domin daga shigowa na ta fara surutu a kaina. Ɗakin duba marasa lafiyar brain. Yaya Sadiq ina ganin to shi kenan, amma duba sakamakonta akwai buguwa a kai. Haka suka ɗauke ni aka kai ni inda aka yi ta gana min azabar lantarki sabida kuskure na. Dakta ya shigo Yola ya fi sau a ƙirga sabida sha'anin tsaro. An ƙi gaya mishi inda nake. Kamar mahaukaci haka ya koma. Dalilin da ya matuƙar tayar mishi da ciwo. Aka fita da shi zuwa Indiya. Haka na Rabi babu wanda hankalin shi bai tashi ba. Abin baƙin ciki babu wayata. Ƙarfi da yaji mutumin nan ya maida ni mahaukaciya. Aka ware min ɗakina. Ina zaune na cusa kaina a tsakiyar cinyoyina ya shigo. Jan kujera yayi yana kallo na. Kafin ya sake murmushi. Ba ni da burin cutar da ke, zan ƙyale ki tunda baki san komai ba. To amma ta ya zan ƙyale ki haka babu moruwa? Ga ki mace har mace amma 'yar baƙa. Tashi yayi ya rufe ƙofar sannan ya dawo gare ni. Husna Habibu Manga, ina son gwada atisayena na musamman a kanki, ya kenan?
Kin yi min shishshigi, shi ya sa na yi miki horo da cutar hauka, aka yi ta zuba wa ƙwaƙwalwarki wuta. To ba wannan ba, kin tsallake mutuwa ne saboda surar jikinki na manyan mata ne. A daidai lokacin da ya nufe ni ƙwalla ne masu zafi suka zubo min, bakina ciwo yake min sabida saka min wani roba.
So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.